Ba yadda za a ce wai Ibn Taymiyya ya kasa fahimtar abu ne shi yasa yayi kaza yayi kaza. Maganar su'i faham babu shi. Akwai mutanen da zaka ga suna ƙoƙari, amma kuma suna da fahimtar abubuwa a baibai. Wani zaka samu da ikhlasi, wani kuma ba ma ikhlasi, kuma gashi da fahimtar abubuwa a baibai. Wani da ikhlasi dan Allah yake, amma kuma ba ganewa. Saboda haka kullum sai ta shiga mutane, shigar da mutane gurin da ba haka abin yake ba. An yi gabas sai yamma da mutane. Wani kuma gashi da gurgun fahimtar, kuma gashi da mummunan zuciya da san zuciya. Saboda haka shi da bai nufi gaskiyar ba. To Ibn Taymiyyah la yu'ta min su'ifa. Sannan
To yanzu Birnin Kudu, in aka ce muku makiya annabi ne, har kana da bakin magana har ka ce wai kai Allah ya isa.
Allah.
Yanzu ne ka duba, kar ka ɗauka kuma abin da ya sa aka yi majan wannan bidiyo na wajen da na Sani Rijiya, kar ka ɗauka iya nan ne, a duk duniya almajiran Ibnu Taymiya akan haka suke. Kaga yanzu wannan Balarabe ne a waje, watakila ma shi wannan Sani Rijiya bai ma san shi ba. Kaji abu ne yake cewa manzon Allah yana kuskure, amma Ibnu Taymiya baya kuskure.
Ba ga mai tambayan ma yayi mamaki har yana kan da
Yana mamaki, yana ai malami da cikakke, shi ma dan jarida. Yanzu wannan gidan TV ne fa.
Allahu akbar, na'am.
Eh. Kai, daga ƙarshe ya ce masa, to me yasa Ibnu Taymiya ce abu ne yasa Ibnu Taymiya ba zai kuskure ba? Ai yana isar da, yana faɗin abin da Allah da manzansa suka faɗa, saboda haka ba zai yi kuskure ba. Ya ce to mu ajiye wannan, to a fatawa fa? Ya ce a fatawa ma Ibnu Taymiya bai ya kuskure. Amma kuma yana cewa, yana maimaita.
Shai ina mai karantawa baya kuskure, amma wanda Allah ya aiko ya kawo shi
Wanda Allah ya aiko yana kuskure, amma shi ne yake karanta abinda wannan aka aiko da shi, shi baya kuskure.
Baya kuskure, amma
Eh, yace manzon Allah yana shi ma'asumi ne iya inda Allah ya aiko shi. Fi ma balligu salam, iya inda Allah ya aiko shi ne yace bai yi kuskure ba, amma manzon Allah zai yi kuskure a kowane fanni.
Wallahi bai san annabi bane, bai san annabi.
Ka gane? A dan iska ne dai, dan iska ne, sinanne ne. Ai kar ka raga masa, duk duniya ba dan iskan da ya kai wannan mutum.
Wallahi na yarda.
Ka ce annabi yana kuskure, amma wani dan iska dan Taymiyya, Ibnu Taymiyya, ka ce bai ya kuskure, akwai sinannen da ya kai wannan mutum? Eh? Allah cewa yayi ba wa ma yantiqu anil hawa, bai ya firici da son zuciyarsa, inda illa wahayin yuha, Allah mahu shadidul quwa. Wannan shine fa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kan dan iska ne, wallahi dan iska ne.
Dan iska ne.
Wallahi
Ka ce wai manzon Allah. To kaga yanzu, kaga yadda wancan Balarabe ya faɗa cewa Ibnu Taymiya baya kuskure maza, to shine abin da yanzu Sani Rijiyar Lemo shi ma ya tabbata cewa yaya za a ce Ibnu Taymiya ne suhul fam? A'a, babu shi, wannan maganar babu shi, ma'asumi ne. To sannan kuma abin da zai baka mamaki na, bari in cika muku na uku, maganan da suka faɗa dukka haka ne almajiran Ibnu Taymiya suke. Yanzu ne kaga wannan Sani Rijiyar Lemo a Nigeria yake, wannan Balarabe a wani duniya yake, ya tabbatar da wannan magana. To gashi nan kuma na uku, al'ukudu.
Wato karantowa ke yi an stamp.
Wannan shine akidar su, wannan shine akidar su cewa Ibnu Taymiya ya fi manzon Allah a wajen su. Wannan shine akidar su, wannan shine magana. Yanzu in ka cewa Sani Rijiyar Lemo manzon Allah yana kuskure ko baya kuskure, Sani in dai ba zai takiya zai ba, zai ce yana kuskure. Amma kaga ya tabbatar Ibnu Taymiya baya kuskure. To me ma'ana Ibnu Taymiya ya fi manzon Allah? Kaga shi wannan Balarabe karara ya fita ya faɗa, duniya ya ji cewa Ibnu Taymiya baya kuskure hatta a fatawa ma, amma ya ce manzon Allah yana kuskure. To kuma gashi nasu a rubuce ma, kuma zan karanta muku yanzu saboda ma'ana ku tabbatar wannan shine akidar su. Wannan mai akidar wai shi yake cewa shi ahlus sunna. Gashi shi yasa malam muna da makamai fa, wallahi tallahi.
Kaga a dawo shafi na 409, shi ne ma kusan ƙarshe ƙarshe. Daga wannan ma sai shafi ɗaya ne a gaban, shi ne ƙarshen al'ukudu. Ga abin da aka ce: ya wahidan, ya makadaici. Ba Allah ake gawa ba, ba manzon Allah ba, Ibnu Taymiyya. Ya wahidan, ya makadaici, lastu astasni bihi ahadan min al'anami, ban ware kowa ba a cikin talikai. In aka ce talikai, kullu masu wallahi, ma'anar in dai ka cire Allah, duk cikin talikai ba irin Ibnu Taymiyya.
Allahu akbar.
Ka ji ba? Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al'anami, ban ware kowa ba a cikin talikai, mala'iku ko ɗan adam ko aljanu ko da kowa wani irin halitta ne, ban ware kowa ba. Ibn Taymiyya ya fi shi. Sai aka ce to a'a, aka zama kallahu, a dawo a cikin mutanen nan fa akwai annabawa 124,000, akwai manzanni 313. Ya ce wala a biki, ban bar kowa ba.
Ah, wato sun san abin da suke rubutawa kenan.
A sun sani. Ya ce wala a biki, ban bar kowa ba a cikin mutane. Aka ce to ka yi haƙuri mana, akwai shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi a cikin mutanen nan ba. Ya ce wala azaru, ban bari ba, wala abuki wala azaru, ban bar kowa ba, ban rage kowa ba wanda zaka faɗa a cikin mutane, a cikin halittu. To Ibnu Taymiyya yana gaba da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan littafi ai shine sun san kafirci in dai haka.
Wannan shine san kafirci a kudu ba sha sa ga lawan tramol ba. Wannan littafin bai taba karanta shi daga bango zuwa bango ba.
A ce annabi kuce wato ba raga ba, a ce annabi cewa
Ba a raga wa, yake bai raga wa kowa ba. Ibnu Taymiyya shine makadaici a duniya. Ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami, min al-anami. Saboda sabar kafirci da ma ma'ana ku gane cewa ya san me yake faɗi. Yace wala abuki, ban rage kowa ba, wala azaru, ban bar kowa ba.
Allah ya isa.
Ban rage kowa ba, ban bar kowa ba a cikin talakai, duk wanda zaka faɗa. Yace Ibnu Taymiyya yana gaba da shi.
Allah ya isa wallahi.
Yace ya aliman bi nuqulil fiqh ajma'iha, ya masani, ya masani na ilimin fiqh ajma'iha gaba ɗayanta, a anta tahfazu zallatu kama zakaru, kai ne kake laifi har mutane suna zuwa suna zama su ambaci kai laifi, kai kake laifi? Ai kai ma'asumi ne, baka laifi. A anta tahfazu zallatu kama zakaru, kamar yadda wasu wawaye suke faɗa wai Ibnu Taymiyya ne zai laifi. Ibnu Taymiyya bai ya laifi.
Ai wannan shine an kai shi inda bai kai ba. Wannan shi inda bai kusa a wannan eh.
To wannan mai akida fa wai shi zai zakuna ya zagi mutane ba. Ka ji ba, a anta ta hafazu zallatu, kai ne ake cewa kana laifi kama zakaru yadda wasu suke zama suke faɗa. Kai baka laifi, kai ma'asumi ne. Ah to ai da zaka san shi ma'asumi ne, ai an ce yafi kowa cikin talikai, ba irinsa, ya fi annabawa, ya fi manzanni, har ya fi shugaban halitta. Kuma gashi yanzu wannan Balarabe ya tabbatar mana cewa manzan Allah da aka aiko yana kuskure, shi kuma wannan ɗan iskan wanda ba kowa ba shi bai ya kuskure. Dukkaninsu Wahabiyawa, wallahi tallahi, a akidarsu Ibnu Taymiyya ya fi manzan Allah. Kaga yanzu dai gashi abin da Rijiyar Lemo ya faɗa, gashi abin da Balarabin can ya faɗa, gashi kuma na kawo muku cikon uku a cikin littafin su. Sukan ce ya wahidan lastu astasni bihi ahadan min al-anami, la abki wala azaru, ya aliman, ya aliman bi nuqulil fiqh ajma'iha, a anta tahfazu zallatu, kai.
Ne za ka yi laifi? Ai kai ma'asumi ne, Ibnu Taymiyya baka laifi, kama zakaru, kamar yadda wasu suke faɗa.
Wato shi Balarabin abin da ya zo yake faɗa duka ba da molanka ba ne, ba kitabu.
Yawwa, yawwa, Sarki Zaki, Allah ya ma albarka. Abinda ka bar baya, abinda Rijiyar Lemo ya faɗa ba molanka ba ne.
Ba ne.
Abinda Balaraben can ya faɗa ba molanka ba ne, yana nan a rubuce a cikin littattafansu. Ka fahimci zancen yanzu?
Na'am.
To saboda haka yanzu wannan a ce kai akwai tantirin makiyin manzon Allah a duniya kamar wayannan mutane, har wai kai mu kika ce kana ce Allah ya isa. Ai mu za mu ce maka Allah ya isa saboda kun cutar da mu wajen jiyar da mu munanan magana wanda ya kamata mu sa kunnuwan mu dalmama mu toshe. Yanzu wannan magana mai amfanin jinsa? A ce maka manzon Allah yana kuskure, wani ɗan iska a ce bai ya kuskure. Tsakaninsa da manzon Allah fa shekara 100 kusan bakwai ba. Ba haifi Ibnu Taymiyya ba sai bayan hijira tana da 600 da yan kai ba aka haife shi. Bai ga sahabi ba, bai ga tabi'ina ba, bai ga tabi'in tabi'ina ba, baya cikin kurunul fuqara. Ni da Ibnu Taymiyya duk abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne, saboda babu baya daga cikin kowa, baya daga cikin komai. Zai yan zamanin mu ne yan Kwatano. Amma a ce maka wai manzon Allah da Allah ya aiko shi da Alkur'ani, Allah ya yi guiding nashi, Allah ya ce duk abin da ya faɗa ni na faɗa. Ra'ayin samar shi addini ne. A filin Arafa fa da wani ya tambaye shi, ya Rasulallahi, yanzu duk shekara ne za mu dinga zuwa mu zo mu yi aikin hajji? Manzo Allah bai tanka masa ba. Ya sake tambaya na biyu, bai tanka ba. Na uku ya ce ku bar ni mana in na yi shiru. Ya ce law kuntu bala la wajabat. Ya ce da na ce na'am da ya wajaba.
Eh?
Haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce da na ce na'am kowane shekara za a zo a yi aikin hajji, da tambayan da kai na ce maka na'am, to da ya wajaba. Allah take zai mai da magana cewa duk shekara ne.
Annabi
wanda yana da wannan capacity a wajen Allah.
Ne, na'am, masha Allah, na'am.
Haba malam, ka zo ka ce wai wannan ka hada shi da wani kazami. Ba fa wai sai ya kai shawara to yaya Ubangiji zaba ka duba mana ko tarawi tahajjud tarawi din da ya fita so uku bai sake fita din ba, me ya faɗa? Yace kar in fito ina yi ne Allah ya so abin ya wajabta mu.
Wato ba wai kana wai tuguman maulidin annabi, a annabi kan kansa shine ibadan ma. Annabi
Shi ne ibadar ba, shi ne ibadar. Da aka ce masa kar ya kalli alkibla ya dinga kallon Baitul Maqdis, Allah zuciyarsa ya gani ba ce kan nara taqallubuka fi wajhika. Kana son zuciyarka mun gani cewa kana so ka kalli Ka'aba. Allah ya ce masa falan walliyannaka qiblatan tardaha. Ka ji fa abin da Allah ya ce, mun juyar maka da kiblar da ka fi so, wanda ka fi yadda da shi, to ka juya ka kalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan nassin Qur'ani ne bai zo wannan magana muka faɗa din, wala nuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mun juyar maka da kiblan da kai kake so ya Rasulullahi, wanda ka fi yadda. To ana maganar wannan mutum ka haɗa shi da wani kazami wanda duk kwarkwata a jikinsa ya dame shi. Ka ce wai shi bai ya kuskure, amma nabiyul akram ka ce shi bayya shi yana kuskure. Saboda haka mu buɗe lokaci kaɗan sai mu ɗan tashi.
Masha Allah.
Mun yi awa 1 da wani minti 9.
Gode, Allah ya saka, Allah ya saka, Allah ya saka shehi. To a gaskiya shehi ya mun dan ɗauki kwana biyu ba mu zo ba. Yau ni da kaina lokaci na ya wuce, amma shehi na karatu kaman kai bari. Daɗi